Yau za mu yi wani abu na musamman, wato movie recap na fim ɗin Nollywood mai suna The Herd, wanda ke nuna gaskiyan halin da Najeriya ke ciki na sace-sacen 'yan bindiga. Wannan fim ɗin, wanda Daniel Effiong ya shirya, ya zama kamar labarin rayuwa na yau da kullum, inda farin ciki ya koma baƙin ciki cikin 'yan daƙiƙu. Kamar yadda 'yan bindiga ke cin zarafin talakawa, haka fim ɗin yake jan hankalinmu zuwa ga abin da ke faruwa a yankunanmu na arewa da yamma. Za ku ji kamar kuna cikin wannan labarin ne, tare da jin tsoro da tausayi, kamar ruwan sama da ke sauka ba tare da tsammani ba. Yana wanke ƙasa, amma yana lalata abin da duk ya samu a kan hanya. Ku biyo mu domin shiga cikin wannan rikici na The Herd. A cikin fim ɗin The Herd, labarin ya ta'allaka ne da jarumai da suka yi jarumta a matsayin 'yan uwanmu na yau da kullum, amma suka shiga cikin wani abin da ba su yi tsammani ba. Genoveva, wacce ta fito a matsayin Derin, amarya ce mai haske kamar wata, wacce ta yi aure da mijinta Fola, wani saurayi mai son rayuwa. Sai Daniel Effiong, wanda ya fito a matsayin Gosi, shi ne abokin angon, kuma yana da mata mai cutar kansa, wanda ya zama jarumi. Akwai kuma 'yan bindigan nan kamar Yakubu, mai asalin suna Ibrahim Abubakar, mai mugun hali mai kama da dodo a daji. Akwai kuma Abba Ali Zaki, wanda ya fito a matsayin Halil, tare da matarsa Habiba, mai asalin suna Amal Umar, wanda ke da wani ɓangare na tausayi amma suna cikin mugunta. Labarin ya fara ne da farin ciki na aure a birnin Ekiti, inda Derin da Fola suka yi bikin aurensu tare da 'yan uwa da abokan arziki. Bayan bikin, suka yi niyyar komawa hotel tare da Gosi a matsayin direba. Amma a hanya, abin da ke jiran su shine 'yan bindiga da suka yi kama da makiyaya, waɗanda ke cin zarafin talakawa a yankunan Najeriya. Wannan fim ɗin ke nuna yadda rayuwa ke iya juyawa kamar kwanon ruwa da aka juya, inda farin ciki ya koma baƙin ciki, tare da nuna yadda 'yan uwa ke fama da sace-sace da rashin tsaro da ke addaban ƙasarmu. Farin cikin aure ya koma baƙin ciki cikin 'yan mintoci. Derin, Fola da Gosi suna tafiya a hanya, suna murna da abin da ya faru a bikin, sai ga 'yan bindiga waɗanda suka yi kama da makiyaya tare da shanunsu suka yi musu kwanton ɓauna, suka tare su da bindigogi, suka kai su cikin daji mai zurfi inda ba wanda ya san inda suke. Gosi ya yi ƙoƙarin gudu, amma sun kama shi kamar yadda mage ke kama ɓera. A nan ne rikicin ya fara, tare da tsoron da ke mamaye zuciyarsu kamar duhu a cikin dare. Derin ta ji tsoron da ba ta taɓa gani ba. Fola ya yi ƙoƙarin kare matarsa, amma duk abin da suka yi ya zama kamar ƙoƙarin cikin ruwa a kwando. 'Yan bindiga suka yi musu azabar, suna neman kuɗin fansa na miliyoyin naira, inda suka koma bayan mugunta a hannun waɗannan 'yan iska. A cikin sansanin 'yan bindiga, rikicin ya ƙaru kamar wutar da ke ci gaba da ƙaruwa. Shugaban 'yan bindiga ya yi musu mugunta mai tsanani, yana azabtar da su tare da neman fansa na naira miliyan 50. Fola ya yi ƙoƙarin gudu, amma sai ya mutu a hannunsu ta hanyar halbe shi da suka yi. Ya bar Derin cikin baƙin ciki kamar ita ce aka yanke. Sai ga Gosi, wanda ya yi ƙoƙarin kare Derin, amma suka yi masa azaba har sai da aka ce Derin ta yanke wani ɓangare na jikinsa don ya yi kama da ya mutu. Amma Gosi ya yi hakan da kansa don ya kare ta. A gida, iyalansu na ta fama da tattara kuɗi.
Da matar Gosi mai fama da cutar kansa ke ƙoƙarin duk abin da za ta iya yi. Akwai rikici tsakanin jarumai, kamar rashin amincewa da ke tsakanin Adamma da iyayen Gosi, wanda ke da alaƙa da al'adun Osu caste, inda son kai ya ƙaru har lokacin rikici. 'Yan bindigan kuma suna da nasu yanayin rikicin tsakanin Yakubu mai mugunta da Halil da Habiba, waɗanda ke da wani ɓangare na tausayi, amma duk suna cikin wannan muguntar da ke mamaye yankunan Najeriya kamar cutar da ba ta gushewa. Juyin juya hali ya zo kamar tashin hankali. 'Yan sanda suna bin sahunsu ta hanyar agogon Apple na Fola, amma sai wani limamin coci daga ƙabilan Yoruba ya siya gawawwakin daga hannun 'yan bindigan. Gosi ya sake ƙoƙarin gudu, amma an kama shi, inda ya fuskanci azabtarwa masu wahala tsakanin rayuwa da mutuwa. Derin ta fuskanci muguntan wanda ya yi mata yunƙurin fyaɗe, amma ta yi gwagwarmaya kamar jaruma a tarihi. Akwai juyin juya hali lokacin da Halil da Habiba suka nuna wani ɓangare na tausayi, inda suka yi ƙoƙarin taimaka a cikin sirri, har sai da ya kai da harbe-harbe. Wannan juyin ya nuna yadda mugunta ke iya juyawa zuwa abin tausayi, kamar yadda ruwan sama ke canza ƙasa zuwa ciyayi bayan bushewa. A ƙarshe, fim ɗin ya ƙare da harbe-harbe mai tsanani a sansanin 'yan bindiga, inda 'yan sanda suka kai hari, amma ba a bayyana a sarari wanda ya tsira ba. Ya bar mu cikin damuwa kamar labarin bai ƙare ba. Derin da Gosi sun fuskanci abin da ya rage, amma baƙin cikin mutuwar Fola ya rage a zuciyarsu. Darasin da za mu koya daga The Heart shine cewa rashin tsaro a Najeriya ba labari ba ne, amma gaskiya ce da ke wakiltar mu, inda dole mu tashi mu yi gwagwarmaya don canji. Wannan fim ɗin yana tunatar da mu cewa farin ciki na iya gushewa kamar iska, kuma dole ne mu yi haɗin kai don kawo ƙarshen wannan muguntar. Idan har ka ji daɗin wannan recap ɗin labarin na fim ɗin The Heart, don Allah ku danna mana subscribe, ku danna like, sannan ku danna share domin wasu su amfana. Sai kun ji mu a wannan recap ɗin